Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 52. Ina mamakin kaina. Ni ɗauki hannuna na bige yar uwata da shi. Me ya faru da ni, Hauwa? Wace irin rayuwa nake yi ne, Hauwa? Gani yadda yayan nata ya birkice rikide mata, yake mata nuni da alama yana da na san abin da ya aikata ne. Amma yaya, ka san duk da duk wanda ya sace Fatima shi ya sace Mufida, and then shi ya sace Aisha. Jikina na bani wani kusancin makusancin ka ne. Ka yi tunani sosai yaya, ka kuma sanya ido ga makusantarka. Ta saka shi a ruɗu, bai samu ya iya cewa ƙala ba, sai gyaɗa mata kai kawai dai. Sun yi firar yaushe ga kamun ta shiga ciki. A cikin firarsu da take faɗin, ya Idris, ku yi haƙuri, ka san halin yara, ka haife su ne baka san haifi halinsu ba. Wallahi da na san zai aikata kwatankwacin haka, da tun farko ban goyi bayan yin wannan auren ba. Me kake faɗi ne? Me kike faɗi ne haka, Hauwa? Ni Little na haife ta ne, amma ku ne iyayenta. Na san ba za ku taɓa yi min wani abu da zan cutar da ita ba ko? Allah ya riga da ya rubuto da akwai rabuwar aure a tsakaninsu. Idan har akwai yiwuwar komawar aure a tsakaninsu, komai daren daɗewa sai sun koma, don haka kar ki sa wa ranki damuwa. Allah ya riga da ya hukunto hakan sai ya faru. Amma baby, zaki bi mu yau? Ki mana ko da sati ne, Hajiya Farida ta faɗa tana mai kallon Mufida ke zaune tana gyara gashin kanta. Ita fa baby nan da Hajiya Farida ke kiranta da shi ba ta son shi. Mutum da yake kiranta da shi kuma tafi jin daɗin sa a bakinsa. Aunty, please ki bar kirana da sunanki, ki dinga kirana da Mufida ko Nahar. Na fi jin daɗin su. Faɗa da ƙaramin murmushi a saman fuskarta. Kamar ba wani abu a saman fuskarta ta ce, "Okay, I will be calling you Nahar. Zaki bi mu?" Wani gajeren tunani ta yi kamun ta ce, "Eh, yauwa, ko kefa." Kiran da Ami ta yi mata shi dakatar da su daga firar da suke. Ki je ki haɗa kayanki, zaki bi su ya Idris, a tun hakan zai rage miki abubuwan da ke ji ko? Ko ba haka ba? Kai ta ɗaga mata alamar to. A lokacin da suka zo tafiya ta ji kamar ta je ta ga yarinya ko da sau ɗaya ne, amma wata zuciyar ta rinjaye ta da tafiyar ta, me ya sha ruwanta da baby? Haka yasa ta bi su, sai lokacin ta gyaɗa mahaifin nata. Tafiya suke zuciyarta tana buga wanda bata san dalilin yin sa ba. Direban yake yana kallon ta tsaf ta biyo Fatima, babu wani abu nata da ta baro. Hajiya Farida na lura da duk wani kallo da ya Idris ke yi wa Mufida. Duk labarin da ta ɗauko don ta janye hankalinsa daga Mufida bata ma san suna yi ba, don zuciyarta ta kwaɗaita da son ganin mahaifiyarta. Ta asali daga ƙarshe ganin baya responding ɗinta yadda ya kamata yasa ta ja bakin ta shiru. Duk da gidan bai kai inda ta fito ba, amma yadda aka tsara gidan ya burge ta sosai. Murya Hajiya Farida ta ji inda take faɗi, "Do you love it?" Uncle ta ɗaga mata kai alamar yes, tana mai kallon ta inda Idris ke tsaye yana kallon ta, yana mai jin wani farin ciki. "Mu je ko?" Ta tsinka muryar Farida. Gida mata kai alamar tafi Farida ɗin. Ɗakin bai da wani karamniya, sai dai tsarin ɗakin ya burge ta. "Ɗakin ƴar uwarki ne, sunanta Iftinan. I think you will love it." Na ma still gyaɗa mata kai ta kamun ta samu cewa, "Tana ina Iftinan ɗin, ko ta yi aure ne?" Murmushi ta sake kamun ta ce, "Soon dai za ta yi aure, amma yanzu tana school, ki fita kamun na dawo." Ita ta cika da mamaki. Ta zata dan sun zo za a kai ta ta ga mamarta. Gaskiya she can't hold it anymore by now. She have to ask. "Baki ji ba, aunty?" Haka yasa ta Hajiya Farida juyowa da ta kai bakin ƙofa ta juya haɗe da faɗin, "Kina buƙatar wani abu ne?" Girgiza mata kai ta kamun ta ce, "Mama na fa?" Das gaban Hajiya Farida ya buga, wadda bata san dalilin yin sa ba. Da sauri ta ɓoye damuwarta, ta buɗe baki za ta yi magana suka tsinka murya Idris yana faɗin, "Kada ki damu little, za mu yi magana anjima, kin ji?" Duk da sai da gabanta ya faɗi, amma hakan bai hana ta gyaɗa masa kai ba alamar to. Suka fita suka ja mata ƙofar. Wannan kenan. To dai ta so fuskar malamin ya fita daga idanunta ta kasa. Daga ƙarshe har mafarkinsa sai da ta. Me yake shirin faruwa da ni ne? Hamra, na shige su, kada na ja ma kaina bala'i, ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Don ta kasa gane me ke shirin faruwa da ita. Idan abin da take tunani bata taɓa son ya kasance da ita ba. Ita ɗin ba ɗiyar kowa bace ba, don haka ba ta fatan abin da zai saka ta a wulaƙanta ta. Diyar mai rufin asiri ce ita, ba dan tana haka zai saka ta kai kanta inda za a wulaƙanta ta ba. Haka yasa yinin rana ta yi ni sukuku. Gashi duk days ɗin Jahan bata zuwa school. Tun rasuwar matar yayanta ta zama wata iri da ita. Wannan kenan. To duk lokacin da ta zo wanka ta kalli ƙirjinta wa'inda suka ƙara cika, sai ƙara cika suke, sai ta ji hankalinta ya tashi. Sai kuma baby ta faɗo mata a rai. Ko wani hali take ciki yanzu? Ko wani irin abinci ake bata? Allah ne masani wannan al'amari. Wanka ta wanda ta jima tana gasa jikinta, don idan har bata gasa shi sosai ba sai ta ji jikin na mata wani iri daban. Shi take datse damtsi tana gasa jikinta da ruwan zafi.
Gashi dama tun fil azal ita mace mai yawan wanka da ruwan zafi, sakamakon ciwon da take fama da shi haka yasa bata jin ciwon watsa ma jikinta ruwan zafi. Ta shirya cikin riga ɗago doguwa ta material lace, ta sanya wani fashion hijab, ta fito falon gidan. Gaskiya tsarin gidan na burge ta yadda bai da kwaramniya. Fitowa Hajiya Farida kenan, ita ma ta canza kaya, da alama wanka ita ma ta. "Har kin shirya?" Eh, ta faɗa tana zama cikin ɗaya daga cikin kujerun falon. "Oya, to taso ki ci abinci ko?" "Gaskiya yanzu I'm not hungry, sai zuwa anjima maybe." "Okay," Hajiya Farida ta faɗa tana mai zama gefen Mufi. Don dama saman two seater ta zauna. Nan Hajiya Farida ta shiga jan Mufi da fira, inda mafi yawancin fira duk akan Ifti ne. Gani yadda Farida ta saki jiki da ita, haka yasa ita ma ta saki jiki da ita. Don ko ba komai tana ɗebe mata kewar abubuwan da ke damunta. Ba su suka tashi a wurin ba sai da aka fara kiran sallar magriba. Da dare misalin ƙarfe 9 Idris ya ce Farida ta kira masa Mufida. Kamar yadda ya alƙawarin zai sanar mata, haka ya bata labarin mahaifiyarta da ƙanwarsa. Kukan ta shashi kamar ba gobe, shi ma kansa sai da yayi hawaye tana da matarsa da ƴar uwarsa. Ki addu'a sosai Mufi, insha Allah za su bayyana, jikina na bani za mu gansu. Allah ka sa haka Abba, ta kira shi for the first time. Nan take kuma sunan da ta kira shi da shi ya sanyaya masa zuciya. A gefenta sai cizon leɓe take, tana jin kamar ta makure su su biyo su mutum dan jin haushin su take ga baki ɗaya. Don ranar ta yi shi ne tana mai tunanin mahaifiyarta, ko a wani hali take da ita da mariƙiyarta. Allah ka bayyana su. Amin. To kwana ta biyu a gidan, wani irin kula da tarairaya take samu daga wurin abban nata har zuwa antinta. Yadda Hajiya Farida take tafiyar da ita yasa ta saki jiki sosai da ita. Har suka yi wani mugun sabo, don duk abin da Mufida ke so shi take mata, ko da ko abin nan bai mata daɗi ba. Yau sun waye gari kenan Hajiya Farida zai zo, haka ya sa Farida ke ta yi masa shirye-shiryen abin da ya san za ya buƙata. Ita dai bata wahalar da kanta ba, sai abincin da ta kama mata wurin. Daga nan ta shige wata ɗaki ta kwance ta, tana tunanin aminta uwa ta gari mai ƙaunarta sosai. Tana jin lokacin da Hajiya Farida ke kwala mata kira su zo su gaisa, ta yi kamar bata jiya ba, sai da ta ga Hajiya Farida ta shigo ta yi saurin tashi zaune tana mutsuka ido kamar wadda ta tashi daga bacci. "Ashe bacci kike na tare da ke? Sorry, dama cewa ne ki zo ku gaisa da Umar ne zai wuce." To ina zuwa. Wani fashion hijab ta saka kan doguwar rigar atamfa da take sanye da ita. Ta fito, duk da ya bata a baya bai hana ta gane shi ba. Yana sanye cikin saddle braid solid stretch suit separate coat. Sumar kanshi na walƙiya, alamar ba ƙaramin naira aka kashe mata ba wurin gyara ba. A ɗan nesa da shi ta tsaya, cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Sannu." An yi so muryarta ta laƙe lokacin da ta yi arba da wanda ke zaune saman cushion ɗin. Wannan kenan. Na fa yi missing ɗinki fa sosai. Ai ni ma haka. Mutuwar ya Munira ta tsoratar da ni. Ta ƙara sanar da ni duniya ba a bakin komai ya ce ba Hamra. Jiba yanzu ina take? Ba ta nan, gashi ta tafi ta bar yaro. Allah sarki, sai haƙuri, haka duniya take Jahan. Addu'a za mu yi mata. Tashi mu tafi, lokacin lecture fa yayi. Abinda ko Jahan bata sani ba, lecture ɗin da za su yanzu ne bata son shiga, bata son ta ga abin da zai ƙara tada mata hankali. A taƙaice ma bata son ganin fuskar sa. Shi yasa take jan Jahan da fira. Har ta manta da lecture ɗin da za su yi, sai dai ko bata ci nasara akan hakan ba. Zaman su cikin hall ɗin da minti 10 ya shigo as usual, yana sanye cikin saddleless grey solid stretch suit separate coat, baya da suma irin sosai ɗin nan, sai dai gyara da aka yi wa suma da sajen da ya kwanta a fuskar sa ya ƙara haskaka shi ya kuma fito da ainihin kyawunsa. Da gani ka san ba ƙaramin kuɗi a kashe mata ba. Kafarsa sanye cikin leather Oxford shoe, hannunsa riƙe da maka, wani irin iska ta shaƙa haɗe da furzo mai zafi waje. La dama ya Ibrahim ne lecturer mu, ta faɗa tana mai kallon Hamra ta done kanta a ƙasa. Kai ta ɗaga mata alamar eh kamun ta ce, "Kin san sa ne?" Bata kai gaba ta amsa ba suka tsinkayo murya sai na faɗa. "Hey guys, can you kindly find a way? I means use the door," ya faɗa yana musu nuni da ƙofa. Sanin halinsa da ya sa hannun Hamra da muryarsa da yadda ya musu magana suka wani doki ƙirjinta, lokaci ɗaya ta daskare a gurin. Dago da idanunta da suka cicciko da ƙwalla ta sauke a saman fuskar Jahan da ke janta. Ta girgiza kanta alamar kada ta yi kuka. Shi ko inda suke bai kalla ba, ya ci gaba da yin abin da ya dame shi. "Wane ne shi, please?" Hamra ta faɗa tana fashewa da kuka don sosai abin ya ƙona mata rai. He disgrace just because sun yi magana da bata wuce kalma 10 ba. "Ke brother ɗina ne fa, shi ne fa matarsa ta rasu ta bar baby." Dama brother ɗinki ne amma yayi disgracing ɗinmu haka? Ni har na ji yana bana haushi ma wallahi, ta faɗa tana share hawayenta.
Ayya wallahi Ibrahim, he is so simple and nice person. Mutuwar ya da ce ta mayar da shi haka. Allah dai ya kyauta. Ya dai wulaƙanta mu kawai wallahi. A can inda suke zaune suka ga fitowarsa a cikin hall ɗin, yana tafiya hankalinsa a kwance. Wucewarsa ba da minti 10 ba wayar Jahan ta ɗauki tsowa. Amma Ibrahim, ta faɗa tana ɗaga wayar, bata jima ba ta sauke wayar. Mu je kira ka ni Bessie. Ina fa? Ta faɗa tana gyara zamanta. Amma Ibrahim ne ya ce idan ban da lecture yanzu na zo na bawa Ashraf abinci. Shi wanda ya kware mu yanzu din shi ne? Shi yake son kuma a yi masa wani abu, ai bai kamata a ce ya kira ki ba. Ya ji dai, ai ba dan shi zaki ba, don ɗana. Bayan ma haka idan kika ga yaron zaki yafe ma babansu. Daɗin baki dai fa ko da ƙyar Jahan ta shawo kanta ta yadda za ta bi ta. Tunda suka kawo bakin ofis ɗin suka ji kukan yaron, inda kuma suka ji uban na faɗin, "Ba na fasar rigima Ashraf, sai da na ce maka kai zaman ka amma ka ƙi ko so fi sabilillahi kai min shiru." Shi ko yaron sai ƙara taɓare masa yake. Kin ga wannan mutum har da marayan ɗansa bai raga wa ba, Allah ya shirya. Amra ke gaba haka yasa ita kuma ta yi knocking da gangan ta kama knocking ɗin ƙofar da ƙarfi, wanda haka yasa yaron ya ƙara rikicewa abinka ga mai jin yunwa. "For Allah sake, wake knocking ƙofa," haka ya faɗa. Wake knocking ƙofa, haka ya faɗa yana tashi hannunsa ɗauke da yaron ya nufi ƙofar ya buɗe. Zara idanunsa ya kai saka ita ma ta zare masa nata, duk da ko tsoronsa da take ji. "Lafiya?" ya faɗa yana mai gyara ɗaukar yaron. "Yaya mu ne," Jahan ta faɗa lokacin da take ƙarasowa wurin don ganin wata friend ɗinta. "Allah ki zo ki feeding ɗinsa," ya faɗa yana koma cikin office ɗin nasa. Karɓar yaron ta nufi baby bag ɗinsa, "Riƙe min shi bestie na haɗa masa nan." Babu su ta karɓe shi ta zauna saman sofa cikin office ɗin. "Kai wa ya ce maka fine boy kamar ka yana yin kuka, yana kukan yunwa ne?" In ta faɗa tana shafa fuskar yaron, wanda haka yasa yaron ya shiru don ganin baƙuwar fuskar. "Yawa big boy, yi min dariya haka ko?" Yaron ya wangale mata baki kamar ya ji abin da ta ce ne. "Yawa my boy," ta ɗan sassauta muryarta don ba ta so wani ya ji, ta ce, "Ka bar saurin fushi idan ba a baka abu ba, ka ji? Kada ka zama irin babanka," ta faɗa tana ƙyaƙyata dariya kamar wanda ke masa wasa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.